Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa ɗaliban Kano kuɗin NECO da WAEC kimanin naira biliyan 1. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu mai albarka, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode. Za ku ji cewa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya biya wa ɗaliban Kano kuɗin NECO da WAEC, wanda ya biya musu su a cikin wannan satin. Biyan wannan kuɗi dai da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano ya jawo abin shi albarka da kuma abin ayaba masa, don mutane da dama suna ta jin daɗi irin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta inganta karatun 'ya'yan talakawa a jihar Kano, inda yake cewa shi fa yanzu karatu free ne, don kamar yadda ɗan private ko ɗan mai kuɗi zai yi karatu, haka ya kamata a ce ɗan talaka shi ma ya taso ya yi karatu don domin shi ma a goga da shi a cikin duniyar. Amma duk da haka dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa ya shawaranci duk wani ɗan talaka da wani ɗan mai kuɗi, ya ce ba zai ce zai ware wannan ba ko kuma wannan, ya ce su daure su tsaya su yi karatu domin gyara rayuwarsu a nan gaba. Ya daɗa da cewa shi fa a yanzu ya daɗa da cewa da yi wa mutanen jihar Kano alkawari cewa har ya gama zaɓen 2023, a cikin shekaru huɗun nan da aka zaɓe shi, zai gabatar da zaɓe a jihar Kano da mulkinsa a jihar Kano. Ya daɗa da cewa babu wani ɗan talaka da zai biya kuɗin makaranta wanda ya kai kimanin koda naira 50, amma dai yana shawartar 'ya'yan talakawan da aka janye musu wannan kuɗin makaranta da su daure su tsaya su yi karatunsu domin inganta rayuwarsu. Ku ci gaba da kasancewa da mu.